Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa a wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi da ya ƙunshi amsa tambayoyin da kuke aikowa na fatawa a fannoni daban-daban na addinin Musulunci. Sannan ake sauraron amsoshin tambayoyin daga bakin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Akramakallah, a madadin masu kallonmu da sauraronmu, muna fara shirin da ya maka sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu.
To, daga cikin tambayoyin da insha Allah za mu ji amsoshinsu a cikin wannan shirin, akwai wanda ya aiko ko kuma ta aiko take cewa mijinta ya sake ta, to amma kuma sai ya koma yana bin mata kamar yadda ta ce. Ta ce to tunda tana son sa, za ta iya bin waɗansu hanyoyi domin ta samu ya dawo da ita, domin a samu ta raba shi da wannan ɗabi'ar. Sannan wata kuma ta ce yaronta yana nema ya kai shekarun balaga, ba a yanka masa ragon suna ba. Ta ce to menene matsayin yaron? Haka kuma akwai mai tambayar cewa wani ya manta kwalin sigarinsa a wajen da yake sana'a, wajen sana'arsa ya je ya manta kwalin sigarinsa. Ya ce to ya san mutumin, amma da ya ƙi bashi ya jefar da ita. Ya ce to mutumin yana bin sa haƙƙin sai ya biya shi a lahira. In Allah ya so, waɗannan da ma ƙarin waɗansu tambayoyin muke fatan mu kawo muku a cikin wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi. Ni kuma sunana Habib Ja'far Madobi. To amma kamar yadda muka saba, kafin mu shiga ɓangaren fara amsa tambayoyin, akramakallah, muna so ka fara da yi mana nasiha a cikin wannan addini namu na Musulunci.
To, da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Annabi alaihi salatu wasalam a wannan hadisi ya ce annasihatu lillahi wa likitabihi, na uku sai ya ce wali rasulihi. To a baya mun yi bayani annasiha lillah da annasiha li kitabillah, annasiha li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai haƙoƙin mutum, akwai haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama a kanmu wanda ya kamata mu kiyaye masa. Haƙoƙin nan suna da yawa, amma malamai sukan taƙaita su a cikin manya-manyan haƙoƙi guda 10 wanda ya kamata mutum ya kiyaye tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na farko, ka yadda shi rasulullahi ne, shi nabiyullahi ne, shi Khalilullahi ne. Wato ka yadda ka amince da zuciyarka da bakinka, kuma ka aikata da gabanka cewa ka yadda, ka gamsu, ka yi imani cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Ka yadda annabin Allah ne, ka yadda badaɗayin Allah ne, ka yadda abin da ya zo da shi daga Allah ne, Allah ne ya aiko shi ya zama rahama ga talikai. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Mai aiko shi sunansa Ar-Rahmanur Rahimur Ra'ufur Rahim. Wato shi mai rahama ne. Saƙon da aka ce ya kawo shi ma saƙo ne da ke ƙunshe da rahama. Sannan shi ma annabin rahama ne alaihi salatu wassalam, kuma al'ummar da aka ce ya kawo al'umma ce da Allah yake so ya mata rahama. Na biyu, dukkan saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo na ayi, to kai imani za ka yi, kuma ka tashi ka yi da daɗin rai da gamsuwa da amincewa, kuma cewa wannan abin da aka ce ka yi a cikinsa za ka samu alherin duniya, a cikinsa za ka samu alherin lahira. Sannan na uku, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana ka hannu, kuma ka shirya ka hannu, kuma ka ɗauki hannuwar taka a matsayin shine daɗin ranka, shine ci gabanka, shine alherinka. Kuma a cikin abin da ya hana ɗin nan babu wani abu da zai amfane ka, dan da zai amfane ka ba za a hana ba. Duk abin da kaga an hana ka, ka ƙudire, ka kyautata zato, ka yadda, ka amince, ka gamsu, ka karɓa cewa duk abin da manzon Allah ya hana, to lalle wannan abin barinsa shine alherin duniya da alherin lahira da ci gaban duniya, ci gaban lahira yake ciki. Sannan abu na huɗu, ka yadda cewa shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sunnarsa ita ce daidai, ita ce tafarki madaidaici, kuma komai akwai a ciki, akwai sauƙi, akwai rahama, akwai alheri, akwai ci gaba, komai kake so a cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana wa in tudi'uhu tahtadu. In kun bi shi za ku shirya. A cikin koyarwarsa akwai komai na musulunci, duk abin da kake so Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na alkhairin duniya da alkhairin lahira. Sannan kuma ka girmama Dukkan dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka karɓi musulunci a hannunsa. Duk wanda suka karɓi musuluncin nan, ka girmama su, ka yadda da su, ka mutunta su, ka ɗauka sun fi danginka, sun fi ƴan uwanka, sun fi kaza.
Mm.
Iyayen manzon Allah ka girmama su, dangogin manzon Allah, amomin manzon Allah ka girmama su.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Duk wani wanda yake da alaƙa da manzon Allah, kai masa kallo na daraja, kai masa kallo na mutunci, kai masa kallo na kimantawa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce iyalan gidansa suna da haƙƙi a kanmu. Alƙur'ani yana da haƙƙi a kanmu, sunnar manzo Allah tana da haƙƙi a kanmu, iyalan manzo Allah suna da haƙƙi a kanmu.
Mm.
To ka ba su wannan haƙƙin. Sawa'un matansa ne ka girmama su, ‘ya'yansa ne ka girmama su, jikokinsa ne ka girmama su, danginsa ne ka girmama su. Duk wani abu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka girmama shi.
Mm.
Ko mai aka ce na manzo Allah ne, ka ji wannan abin yana da daraja a gurinka saboda riyaɓa shi da aka yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sannan game da sunna annabi, ka koyi sunnar, ka yi aiki da sunnar, ka yi kishin sunnar, ka yaɗa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka karantar da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yi aiki da sunnar manzo Allah, ka so sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ka ƙi kishiyar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shine bid'a da duk abin da zai ci karo da addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ji baka so wannan adam.
Mm. Mm.
Ka so sahabbansa kuma, saboda sahabban manzon Allah ne, kuma masu ruwayan Qur'ani ne, masu ruwayan wahayi ne.
Mm.
Duk wannan haƙƙi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka girmama sahabbansa, ka girmama abokansa, karɓi saƙo da gare su, ka yadda da su, ka aminta da su yadda Allah ya yadda da su, ya aminta da su, ya sa su zama su ne masu ruwaya daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa gare mu.
Mm.
Sannan malamai masu koyar da sunna, masu aiki da sunna, masu yaɗa sunna manzo Allah, alqur'ani kenan da karantawa annabi sallallahu alaihi wasallam, ka mutunta su, ka girmama su, ka ba su uzuri, ka musu addu'a, ka musu fatan alheri, ka musu gyara da hikima da sauran abubuwa irin waɗannan.
Mm.
Sannan ka ci gaba da karantar da mutane da yaɗa mutane da ayyukan tausayi da ayyukan jin ƙai da ayyukan rahama, ka siffatu da halaye da ɗabi'u irin na manzo Allah, mai amana, mai gaskiya, mai tausayi, mai rahama, mai jarumta, mai son jama'a, mai son haɗin kai, mai kaza. Duka waɗannan abubuwa suna cikin haƙƙin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi a kanmu musulmi.
Mm. Masha Allah.
To in mutum yayi wannan, to ya kyautata alaƙarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan ka so shi fiye da yadda kake son kanka, fiye da kake son ƴaƴanka, fiye da kake son iyayenka, fiye da kake son danginka, fiye da kake son matanka da duk duniya gaba ɗaya.
Mm.
Ya ce imanin ɗinku baya cika har sai ya fi so na fiye da yadda yake son iyayensa da ƴaƴansa da mutane baki ɗaya.
Mm.
Kuma Umar ya ce, ya Rasulullah, ina son ka fiye da komai ban da raina. Ya ce ran naka ma sai ka fi so na fiye da ranka.
Mm.
Sai ka fi son manzo Allah fiye da ranka.
Na'am.
Kuma soyayyar nan ba ta fatar baki ba, a ji ta a bakinka ka ce kana son manzo Allah, a zuciyarka kana son manzo Allah, ayyukanka su nuna kai masoyin manzo Allah ne.
Sallallahu. Mm.
Shine komai na manzo Allah a gurinka shine a gaba.
Mm.
Komai na manzo Allah a gurinka shi yafi daraja.
Mm.
Komai na manzo Allah a gurinka shi yafi ɗaukaka. Komai na manzo Allah a gurinka shi yafi burge ka, shi yafi ƙayatar da kai, shi yafi faranta maka rai, shi ka fi jin daɗin ayi.
Mm.
To wannan in mutum Allah ya masa arzikin wannan, to ya gama masa arziki. To wannan shine nasiha li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam a taƙaice.
Mm. To masha Allah. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu tafarkin bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya masa da'a da kuma sansa kamar yadda malam ya faɗa.